Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Da misalin da daddare. Na lillahi.
Kaga, ka faɗa mana cewar me ya faru da daddaren, menene ya faru? Kana cewa da daddare, me ya faru da daddaren?
Kaga, ka gaya mana zahirin abin da ya faru.
Baba, me za ki iya gaya mana game da alaƙar shi Yusuf da matarsa da kuma ƙanin nasa?
Eh to, shi ɗan uwan wan kenan wanda nake gidansa nake aiki. Kullum idan ya fita.
Ah, ya ne?
Ba ne.
Ya garin?
Lafiya ƙalau wallahi.
Aramma, aramma.
Yana ta mun nasiha tun da
To ai abin da yake wani mamaki da shi. Shi koyaushe ka gashi nan da wata hula ya kafa ta yake ce ladan.
Zafin nan da ake shi baya jin ta ba wallahi.
To ya zai yi?
Wace ne za a kama?
Ya sa ido a al'amuransa.
Wallahi.
Kamu, ai ka san abin da kake ka bani koyaushe.
Gaskiya ne. Ba irin su Ustaz ba ne.
Ka gane masu kawo kuɗi kenan, ka gano kuma masu zaman banza.
Na kwasa da yawa. Ka gani. Wai ya ake cikin ne labari?
Ai mu kai labarai kai. Allah akwai labarai.
Ko dai an samu wani gidan?
Gida.
Eh.
Ai ka ce wani ɗan tasha? Yayi ne zai tafiya nake gaya ma mutuniyar mata ce in koma can da zama gabaki ɗaya.
Allah mutumina.
Allah wallahi kai.
Ka ce ango kake.
Kai kake wani abunka, amma problem ɗina ɗaya, wannan ƴar aikin tasu ƴar sa ido ce. Wallahi Allah. Kullum sai mun yi kilashin da ita in na shiga gidan nan. To kaga akwai matsala in dai muna haɗuwa da ita.
Haba, wannan ai ba matsala ba ne. Kawai ɗaga ƙafa za ka yi tana fita.
To ai muna yawan tana delaying ne kafin ta tafi.
Amma tsaya, ai sai ka duba ka gani, aunawa za ka yi. Duk dilayin ɗinta ba za ta wuce ƙarfe 7 ba. To kai kuma sai ka haƙura, saboda kana da isasshen lokaci. Tana fita 8 kai kuma ka shigo, har gari ya waye mutumina.
Kai, kai mutumin nan. Ko kai ma akwai inda kake zaga ne.
Kuma da ta fitowa da wuri. A to wannan harkoki ne da ka san dai ba a rasa.
Na wannan abin da kuke aikata ba ku san babban zunubi ba. Kai kana abokinsa, maimakon ka nusar shi da shi hanyar arziki, sai ka rinka ba shi gurguwar shawara. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kafa. Idan kuka ga fitina tana afkuwa a doron ƙasa, ku yi ƙoƙarin hana. Idan ba za ku iya ba, ku sa wasu sana. Idan ba za ku iya sawa hannun ba, ku bar ƙasar ma gabaki ɗaya.
Dakata da Allah. Dakata da Allah. An gaya ma ba ma tsoron Allah? Kai za ka gaya mana mu ji tsoron Allah? Kai ka ji wani mutum a wajen da Allah. Ni ba kaga ni ba bana son sa ido fa.
Amma dai amma ka san abin da kake yi.
Ni ba bana son sa ido fa. Bana son irin wannan abun. Haba. Ku sai kaga in lemon yake so da Allah ka masa.
To bari aka ma nemi wata kila ko za ka sassauta.
Ka man lemon nan da Allah. Ka sa abin da yake wa kenan, ko kwandala baya da ita ya zo ya zauna ya ishe ka da su. Zan biya mar.
Gaskiya dai ya kamata ka ɗan duba, ka duba rayuwa. Rayuwa wata aba ce kai.
Kaga. Kaga idan ba za ka iya wa budurwa magana ba ne tashi.
Ustaz, ga shi wa'azin ka ya dan samu
Me zan yi da wannan? Me zan yi da wannan?
Tashi malam, na san kana so.
A ba na buƙata.
Na san kana so. Ka in tafi baka dinga da na sani a zuciyarka ka ha'ince ta.
Allah ya kiyaye, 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 ba abin da zan yi da wannan. Allah.
Ƙawa'idi, ƙawa'idi. Kai kaka damu da Allah. Shi talauci ba abin da baya sa.
Kuma yanzu irin wannan
Idan kana cikin talauci kakan koma malami mabaraci.
ƙwarai kuwa.
Kai babu abin da talauci baya sa a koma. Kai dai kawai ka nemi tsari da shi.
Ni abin da yake mamaki yanzu wannan yana samun wata dama kaɗan, shi kuma abin da za ka ga zai yi sai ka yi mamaki. Ni ne mun sha zan.
Shi ƙanin nasa yakan zo ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma. Kullum sai ya zo. Amma sai ya tabbatar da unwan ya tafi aiki. Sai ya zo ƙarfe 6 zuwa 6 na yamma.
To, amma a tsakaninsu ba kya ganin akwai wani tsaniya ko kuma rashin fahimta ta zamantakewa wanda ba za a rasa ba?
Shi ƙanin ko da shi matar?
Dukansu.
Ba wata hayaniya da suke yi, ba wani kuma abu da yake kawo saɓani a tsakaninsu. Shi yana son ƙaninsa sosai. In ya ga ƙanin ma ya zo gidan fara'a yake.
To, bayan wannan babu wata alaƙa tsakanin ko ƙanin da matar gidan ko kuma?
Ba wani abu na tashin hankali dai ni ban taɓa gani ba. Sai dai shi idan ƙanin ya zo kamar da matar, ina ganin to akwai wanda halaƙa haka. Idan ya shigo ana ta wasa da dariya da ƙanin in ya zo da nake gaya maka. To amma ba wani tashin hankali da na gani.
To, misalin ƙarfe nawa kike barin gida?
Ni misalin ƙarfe 7 na yamma, domin ina barin sama a gida na gama aikin da nake. A gidan nake barin sa.
Baba, na gode da bayananki.
Yau.
Da fatan za ki ƙara ba mu haɗin kai duk lokacin da muka buƙaci.
Ƙwarai da gaske, zan kuma zo in yi kuma bayanin abin da na sani da kuma abin da na gani. Duk zan gaya.
Mun gode, za ki iya tafiya.
Na gode, a tashi lafiya.
To, abin da nake so na fahimta a nan shine, kin san normally a zamantakewa ta mata da miji akan iya samun matsala ɓangare biyu, ko ta ɓangaren miji ko kuma ta ɓangaren. To ban sani ba, zan so na ji wai suna da wata matsala ce ta zamantakewa?
Eh, gaskiya Ban san wata matsala ba. Iya sani na suna zaman lafiya.
To, ku ta ɓangaren ku kamar tsakanin shi yayan da akwai wani matsala a tsakaninsu ko kuma makamancin haka?
Shi ma ba wani matsala gaskiya. Akasari family ɗinmu duka muna zaune ƙalau. Shi yayan namu akasarin son da yake ma ɗan uwan nasa ya sa har kemis ya buɗa masa.
Haka ne. To ba damuwa. Na gode da bani lokacinki. Dakto, ya jikin nasa?
Gaskiya yana samun sauƙi.
Gaskiya ne. Medical analysis.
Jininsa ya hau tabbas jininsa ya hau.
Alamun yana da hawan jini kenan.
Awanni 18 da suka wuce ya nuna mana cewar ya ga wani abu wanda bai saba gani ba. Da haka ya tayar masa da hankali, jininsa ya hau.
Ƙarin bayani.
Wannan shine gaskiyar abin da zan faɗa maka game da lafiyarsa.
Yaushe za ka sallame shi?
Insha Allah za a iya.
Thank you so much for your time.
You are welcome.
Ya zama lallai lallai ka dage da shan magungunan ka, Yusuf. Sannan kuma zan so ka manta da dukkanin abin da ya faru a daren jiya.
Ba zai taɓa gushewa daga cikin ƙwaƙwalwata ba. Ba zan iya ba. Na yi duk iya bakin ƙoƙari na cire shi a zuciyata na kasa.
Ya zama lallai ka cire shi a zuciyarka, saboda in ba haka ba zai haifar maka da babbar illa.
A gaskiya na ji kunya. Na kasa ba wa iyalina taimako da kariya a lokacin da suke buƙata. Yanzu irin wannan me amfani na? Wace rana ne musu, wace rana zan yi musu?
Na yarda da kai Yusuf, kai jarumi ne. Saboda me? Ai ya kamata ku bar shi har jikin shi ya ƙara ƙwari sosai.
Hajiya, Yusuf shine Makullin binciken da muke ƙoƙarin gudanarwa saboda mu gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Kuma Yusuf da kike gani shine amsa.
Karki damu, yana ƙarƙashin kulawarmu, ba wani abu da zai same shi insha Allah. Wannan ba abun damuwa.
Barka da zuwa.
A barka dai.
Yawwa.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Ya gari?
Madalla.
Kai ne a nan wuri?
Eh, ni.
A mu jami'an tsaro ne na farin kaya.
Allah sa dai lafiya.
Lafiya kalau ba komai. Akwai wani bawan Allah da yake yawan zuwa nan wurinka. Ko ka san shi, Awwal?
Allah sarki. Allah ya gafarta masa. Na san shi sosai.
Thank you so much. Da Allah muna neman goyon bayan ka. Akwai wasu 'yan tambayoyi ne da muke so mu ma kaɗan a dangane da wani abin da ka sani tattare da shi Awwal ɗin da shi da yayansa.
Kawai ba abin da na sani. Kawai dai yana zuwa nan ya sha ruwan sanyi ya tafi. Wannan shine abin da na sani.
Me ma sunanka?
Sunana Awwal. Na san idan wani yayi tafiya wani lokaci yana zuwa gidansa wurin matarsa.
Shi kenan. Mun gode. Idan bincike ƙara za mu kaji.
Kafin a sallame ka daga asibiti, mun gudanar da investigation wanda ya yi la'akari da danginka da kuma dangin matanka. Har muka samu goyon baya daga wurin ƙanar matanka, watan Hassan.
Wannan ba amsar tambayar da ban yi maka ba kaban. Amma ba damuwa, na karɓa.
Ka san an ce labarin zuciya tambayar fuska. Muna da shakku a kanka.
Shakku na me ba? Ni aka yi rashi fa. Wannan ana magana ne akan fa mutuwar matata da ƙanina. Shakkun me to?
FMG, Full Metal Jacket, harshashi ne wanda 'yan sanda suka fi amfani da shi, ƙirar shekara 100 994 shi ne nau'in harshashin da aka yi amfani da shi gurin kashe ƙaninka da kuma matarka.
To ai har yanzu ban gane me kake nufi ba, magana kake ta yi. Me kake nufi?
Kai ɗan sanda ne, kayan murabus.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina? Haba officer, gaskiyar magana ba kuma adalci ba.
Babu wanda ya ce kai ka kashe matarka da kuma ƙaninka. Kawai abin da muke so da kai, ka gaya mana gaskiyan abin da ya faru a gidanka.
Malam, kai ne a gidan yau?
Yaya,
Ya can gidan?
lafiya lau wallahi. Ya aiki?
Yau ba a tafi tsalle-tsallen ba kenan.
Wallahi ba a je ba. Ciwon ƙafa nake yi na ɗan gurgu.
So, bal ɗin dai kamar yadda aka saba ko?
To ya za a yi?
Kar ka daina, ran da kafa ta cire za ka bari.
Kai yaya, motar nan fa tana buƙatar canji fa.
Ku matsalar ku ba ku san halin da duniya take ciki ba. Ba ka ganin yanzu ba kamar da ba ne, abubuwa sun yi tsauri, na yi ajiye aiki, yanzu nake ƙoƙarin reviving ɗin sabuwar rayuwar da zan tafi a kai.
Haba yaya, Allah za ka yi wa tsari? Kawai yaya, kawai in za ka saki kuɗi ka saki kuɗi kawai a canja motar nan.
Yanzu dai ba wannan ba, za a ji da wannan. Ka san abin da nake tunani?
A'a.
Tunda yanzu Allah ya sa ka kammala karatunka kuma gashi medicine ka karanta. Abin da nake tunani, me zai hana in buɗe maka kamar pharmacy haka ko wani shago? Ka gane, zama akan wannan a madadin dai wannan kullum bal can bal can bal, da zama akwai wani waje dai da kake dan wata sana'a haka. Ina ga ai zai fi amfani akan wannan sayar motar da kake magana kai ko?
Haka ne yaya, amma dai siyan motar ma dai yana canjin motar ma yana da amfani fa yaya, saboda wannan tana wahalar da ni wallahi. Duk ɗan abin da kake bani duk a ciki yake ƙarewa.
Na ji.
Kan in samu aiki ai kaga ya kamata a ce ni ma na ɗan faso gari.
Yanzu shikenan, ba damuwa. Yanzu dai maganar pharmacy ne, ina fatan ba matsala in an buɗe zaka zauna.
Zan zauna mana. Ni fa haka ba.
Ba damuwa, akwai sai tunda kai ba ka rasa wani abokin ka da kai karatu tare ba ai.
Eh.
Yauwa, to in an buɗe shagon idan ya so zan bar maka yin wannan duka a nan ɗin. Motar ce kaman ba a shigar ta ne kawai aje ta akai.
Ba a amfani da ita ba ka ga yadda take ba.
Ba ga duk cikinta duk ta wannan ba.
Kuma mota ce mai kyau fa, tana da injin.
Mota ce mai kyau, barin ta suka yi da suna kula da ita yanzu da ba za ka je na ga. Da sun je sun zamar da ita auto ma.
A ai zamar da mota auto ɗin nan fa rigima ce.
Ko dan mota ne in dama can ba auto ba ne ba, gaskiya dole ka zama ta auto ta
Amma ka lura da cewar duk da wajen nan sabo ne muna samun baƙin fuska suna zuwa sosai?
Sosai kuwa.
Sai dai matsaloli, ‘yan matsaloli kaɗan da muke fuskanta shine na babu babu ɗin nan.
Ka tabbata dai kana rubuta su ko?
Eh, ina shigarwa a cikin littafin.
Yauwa, so kaga yana fitowa sai mu bashi. Tunda zai yi tafiya kaga sai a kawo su.
Insha Allah.
Domin babu kaga yana sa guduwar kwastoma. In ya zo ɗaya babu, biyu babu, za ka neme shi ka rasa.
Kwastoma ba zai dawo ba.
Yauwa.
To amma abin da zai riƙe kwastoma shine ya zo ya tarar, in ma bai tarar ba ya dawo gobe ya samu wannan.
Ka gane kenan.
Yawwa.
A tire da kama da ka fara zama kenan ka san haka.
A sosai kuwa.
Lafiya. Ya baka lafiya.
Mahmud ya? Ya wajen dai? Malam. Ba laifi, kuna ƙoƙari. Ya abubuwan, ina fatan ba wata matsala.
Akwai improvement, sai dai 'yan matsaloli kaɗan kaɗan da muke fuskanta.
Da alama kamar yana ɗan tafiya kaɗan.
Eh,
Amma ina fatan ba ku fuskantar matsala da wani abu ko?
akwai matsaloli.
Kamar
Matsalolin ba wasu matsaloli ba ne illa wasu magungunan da ake tambaya babu, kamar irin na shuga ɗin nan da waye ɗin.
okay.
Eh, amma yana rubutawa tunda ka ce za ka yi tafiya sai a ba.
Okay. Ba damuwa tunda kuna da shi a rubuce ba matsala.
Akwai abubuwan da ana
Idan za ka zo gida sai ya baka, sai ka zo min da shi.
To ba damuwa.
Tunda zan yi tafiya na je Lagos sai na ga abin da zan yi.
To ba damuwa.
Kuna ƙoƙari. Ƙwallo bata cinye ƙwaƙwalwar gaba ɗaya ko?
Wallahi abin sai a hankali. Ya koya maƙale.
Assalamu Mahmud! Rukayya!
Mu je mana!
Faɗa mun kai waye mana.
Mu je, mu je, mu je, mu je, down, down.
Wai me bayan Allah nan suka yi ma?
Je ka mana!
Lallai ka iya shirya labarin gari. Ka bar airport ƙarfe 6. Me kake baka koma gida ba? Wannan abin ya faru ne misalin ƙarfe 8 ko zuwa 9, amma kai kuma ka ce ya faru ne ƙarfe 10. Me kake yi a wannan lokutan?
Bayan na bar airport sai na biya ta gidan abokina na ɗauko mota.
Me kake yi ƙarfe 6:45 baka koma gida ba? A shigo da Hassan ɗan uwan Rukayya. Hassan, me ka sani game da kisar da aka yi wa 'yar uwarka da ƙanin mijinta?
Abin da na sani, ina tafiya isa gida na ga saƙonta ya shigo wayata.
Hankali na ya tashi, na juya da sauri na ɗauki hanyar zuwa gida. Shi yasa ban faɗa wa kowa ba, na kai report police station.
To, ka dai ji gaskiyar abin da ya faɗa. Baka dawo gida ba sai misalin ƙarfe 7:30 na dare. Sannan kada ka manta akwai kyamarar tsaro a layin gidanka. Ranar baka dawo gida da motar ka ba, ofis ka bata. Napep ka tare ka dawo gida.
Ya san misalin ƙarfe 10 nake dawo gida daga kasuwa. To wata rana sai aka samu canjin yanayi.
Ya labari?
Ai labari akwai su da yawa a cikin raina, ka san me? Wallahi Mahmud, ina jin daɗi yadda kake bani kulawa. Shi yasa nake matuƙar ƙaunar ka.
Kai, ai kaɗan ma kika gani. Wallahi saboda kin san yanayin rayuwar nan yadda take. So ba dan ma wannan yayan da nake gani ba, wallahi ina gaya miki. Ai ke dai kar ki je komai kawai.
Ai ni da na sani ma kai na fara aure. Haba kai dai bari.
Ai zan so wannan yanayin wallahi. Saboda kin san wani abu? Yadda kika iya girki, kwalliya malam. Eh?
Har da tsokana abin?
Ya magana tsokana? Eh? Ki daina wannan maganar. Eh? Ai babu wani tsokana. Kin cancanta ne fa.
Ai ina jin daɗi, ina alfahari da masoyina kuma na gaskiya.
To wai yanzu ma ina ya kamata ma mu je ne ma wai? Eh?
Ba wajen shan ice cream ba, don ka san fa ina buƙata, sannan ya kamata mu je shopping.
Eh, to ni gashi kuma ina jin yunwa. Ko ba haka ba?
Ka gani fa.
Eh?
To ka gani.
Sannan akwai maganar da nake so in gaya miki.
Magana kuma Mahmud?
Eh.
Okay.
Gaskiya ina tsoron haɗuwar da muke yi a gida fa.
Me yasa to ka ce haka?
Saboda wannan 'yar aikin taki yadda take da sa ido. Ina shiga gidan nan in ta fara kallo na, haba, abun ba a cewa komai. Shi yasa nake tunanin anya wannan fa ba za ta ba mu matsala ba.
Haba Mahmud, kar kai tunanin haka. Ka san fa babu inda ya fi sirri a duniya sama da gida. So ina ganin kawai wannan gidan nawa shine sirrinmu.
Babu abin da ya fi sirri sama da gida, kuma babu abin da ya fi tonon asiri sama da gida. Ki sani wannan yayan nawa da kika gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk sanda ya kama mu. Sorry. Kashin mu ya bushe wallahi.
To amma ta yaya tunda komai da planning nake tsarawa? Babu wani abu da zai faru.
Rana dubu Rana dubu ta ɓarawo fa, rana ɗaya ta mai kaya, ki tuna da wannan. Ki tuna da wannan, saboda shi da kike ganin sa.
To shikenan.
Kina ganin sa kamar mai haƙuri.
Ya isa, yanzu dai menene matsalarka? Ba 'yar aiki ba? To shikenan. Zan tsara yanayin tunda daman 4 to 6 take tashi. Kaga zan iya tsara mana time within this time sai mu dinga haɗuwa ba tare da komai a ce an samu matsala ba. Ina tunanin zai fi sauƙi.
Gaskiya ne, gaskiya ne 'yar gari.
Kaga cikin gida ai shine sirri.
Gaskiya ne.
So Ba mu da kes.
Shikenan, mantar da ita. Oh ni. Kai, gaskiya ni ɗan gata ne fa.
Shi yasa ina son farin cikin ka tunda kai ma kana ban kulawa, ya zama dole na in kyautata maka ko?
Haka ne. Bari mu yi sauri mu je mu ɗan ci abinci ko?
Da ya fi dai. Ta inda
Saboda saboda in sauri in mai da ke gida.
zai fi kyau gaskiya.
Kin gani duk kin ɗauke ni ma da hira ma na ma manta ma hanyar ma da ya kamata a ce na bi.
Wani ka gani kasa sukuni kake yi?
Kai! Jab!
Lallai kam.
Ai, yaƙin nan fa ba ta wasa ba ce ba.
Ka ce dai in ci gaba da alfahari da kaina kenan.
Kai! Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
So nake yi tafiya kamar ta irin wata ɗayan nan.
Kuma kaga fa da mun yi babbar sakewa wata ɗayan nan.
Ai nan zan dawo ma gaba ɗaya da zama.
Amma ba matsala, target ɗin da muka haɗa mai ɓullewa ne.
Allah ko?
Insha Allah.
To Allah ya sa.
A ina ka zaɓi garinka?
Inda kika zaɓan mu.
To shi kenan, sirri ne waje.
To shi kenan.
Yawwa sweetie na.
Oh,
Dama haka soyayya take da daɗi.
kai, kina nufin shi kawai zuwa yake miki kurin kurin?
Musamman kuma wanda ya fi baka kulawa. Gaskiya in dai haka ne, so kala-kala ne.
Kala kala ne.
Tabbas.
Ai kala kala ne ai. Ai tun ranar da na fara ganin ki na san kawai ke ba kalarsa ba ce.
Kai ma ka fahimci haka ko?
Wallahi. Cap, ai na fi kowa fahimta. Ni ɗin nan da kike gani na, wannan ƙwaƙwalwar tawa tana ja. Allah. Tana ja sosai.
Ya yi kyau.
Bari mu yi sauri kawai ko?
Ai har murna nake da addu'a Allah ya kawo lokacin da za ka shigo. Kaga yanzu tunda mun tsara wannan arrangement ɗin, kawai zan yi expecting ɗin ganin ka.
Eh. Kawai za ki gani.
Kawai ba wani shakku, ba wani tunani, direct. Kaga shi kenan, normal.
Kawai za ki ganni na dira.
Good.
Na dira.
Yauwa nawa.
Ha? Allah ya sa ma nan ne hanya.
Normal ne.
Kai, ana zafi ma. Ke ba kya ji ma ko?
Ina tare da kai, ta ya za na ji zafi? Ai ni ba na jin zafi in muna tare.
Ki ce ni ma kawai in haɗiye shi kenan.
Amma daga ranar da muka rabu na shiga gida, to fa shi kenan.
Eh.
Ban da wani sauran sukuni sai ranar da na ƙara ganin.
Zafi ya ƙaru. Ai, kar ki damu kawai.
Ko don wannan ma ka dinga min adalci, kana tsamo ni daga cikin tunani.
Kar ki ji komai.
Yauwa.
Komai.
Good.
Komai da kike kai ni ba ma na ɓata ba kuwa.
Me yasa?
To,
Bata ba ne.
Wani ɓata sai dai ko dan mun kwan biyu ba mu shigo area ba. Amma da kamar mun bar wajen a baya ko?
Allah ko?
Haka nake tunani.
Mun wuce wajen ma.
Mun wuce wajen, kai fa in ka ganni shi kenan baka da wani saurin sukuni wallahi.
Hai.
Hankalinka ya riƙa tashi kenan. Da ba don ba sai na ma dariya.
Ai kawai ki mun ma. Wallahi kawai ki mun ma.
Yau dariyar ta koma kanka ko?
Ta koma.
Ya yi kyau.
To bayan nan sai na fito na sami mai aikin gidana. Na tambaye ta daga yaushe zuwa yaushe yake zuwa. Sai ta faɗa.
Kana fita ƙarfe 6 zuwa 6:30 kullum yake zuwa.
Shikenan ba damuwa. Je ki ci gaba da aikin ki, na gode.
In ce ko dai lafiya?
Lafiya ƙalau ba. Ba matsala, ba damuwa.
To, amma ya aka yi ka kashe su?
Wai har yanzu kana nan kana ta wannan aikin cikin dare baka gama ba?
Eh, ina ƙoƙarin tura wani proposal ne. Gobe ma zan tafi Lagos insha Allah.
Lagos kuma?
Eh, Lagos.
Kenan flight zaka kama ƙarfe 6 na yamma zaka dawo.
A'a. Sai kaman ƙarfe 10 na dare in Allah ya yarda.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Dare yayi, ki je ki kwanta.
Yanzu shikenan baby na, tafiya za ka yi kuma.
Ai ba baƙon abu ba ne, na ga kaman dama na sanar da ke cewa zan je Lagos ko?
Amma dole ka san ai ba zan ji daɗi ba ko za ka tafi ka bani.
Eh to, dan daɗi kan babu daɗi. Amma tunda na je ba tabbata zan yi a can ba zan dawo, ai ba matsala ko?
Kada fa ka yi missing ɗin flight.
Yadda in ce miki goman nan ba matsala, amma dai kasancewar kin san yanayin hanya, in kai tafiya ita ce da kai ba kai ne ita ba. Ina ganin zai iya kaiwa wataƙila goben ma dai.
To
Ni ma zan fi so na yi tafiyar safen insha Allah.
Allah ya kare mu mai gidana. Lafiya da lafiya.
To amin amin. Ba damuwa, je ki ci.
I miss you.
Na lallaba su, na nuna musu babu komai. Su biyo ni falo. Sai suka biyo ni.
Dan Allah mijina, ka yi haƙuri. Ka san ina kula da haƙƙinka. Yau ma kawai sharrin shaiɗan ne, wallahi yau muka soma.
Shi yasa na yi ƙoƙarin in nisanta kaina daga zuwa gidanka. Amma sai kake ganin
Yi min shiru munafiki. Ba ku da abin da za ku faɗa har bakin magana kuke da shi.
Maƙaryaci kawai. Kana nufin ka ce ni nake jin ra'ayinka?
Na ja kunnenta, amma ta ƙi, ita take ta tilasta mu.
Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Ko za ka sake ni, kar ka bari maƙota na su ji, dan Allah.
Na tsane ka. Rika kin ci amana ta, ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Kan banza muna kan wofi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ga fara ki ba wani.
Dan Allah, dan Annabi.
Wallahi na tsane ku, ba na son.
Inna lillahi. Hello? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rukayya! Rukayya! Ki buɗe ƙofar nan. Ki buɗe na ce miki. Rukayya! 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 Ki buɗe na ce. Ki buɗe!